Bismillahirrahmanirrahim. Manal, babi na 65. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ce muku. Samun zuciyarta ta da girgizawa sakamakon saukar idanuwanta a nashi. Sai kuma ta janye su da gudun tsiya ta hau waige-waige a ofis ɗin nasu, alamar dai ta tabbatar dai da babu kowa dai ko. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. A nutsansa ya turo ƙofar ya shigo, ya kuma maida ta ya rufe, sannan ya shiga takowa cikin ofis ɗin. Duk da ƙamshinsa da motsinsa bai sa ta motsa daga tsayin da take ba. Sai ma sake kumbura da ta taf har ya ƙaraso bayanta da ya tsaya. Tsabar yadda ya fita tsawo har tsakiyar kanta yana gani. Gently ya rankwafo a bayan nata ba tare da jikinsa ya taɓa ta ba ko kaɗan. Fuskarsa a saitin kunnenta ya busa mata numfashinsa a saman dokin wuya. Cikin raɗe-raɗe ya furta mata cewa, "Ko sai na ƙarasar da ke ɗin ne saman kujerar?" A wani irin zabura Manal ta gaba camak tamkar wadda aka sarrafa da remote. Sai kawai hangen ta yi a saman kujerar. Murmushi ya saki da wani lamshe idanuwa, sai kuma ya buɗe su a kanta. Yana miƙewa tsaye sosai ya shafo kwantaccen gashin sajensa zuwa wanda ya zagaye madaidaicin bakinsa. Maimakon ya je ya zauna a kujerarsa, sai ya zauna a visitor chairs ɗin shi ma da ke kallon wadda take zaune. Basket ɗin saman desk ɗin nashi ya janyo. Ya ciro kyawawan kulolin da aka shirya masa abinci. Tuni wani irin ƙamshi ya cika mata hanci duk da shekaru sun shuɗe. Ƙamshin girkin Umma ba zai taɓa shuɗewa daga zuciyarta ba sam. Kamar yadda ta san shi ma Ajwat ɗin ba zai taɓa manta na aminta ba. Da haka ta fara satar kallon abincin. Sai da ya gama zubawa daidai cin mutum ɗaya, sannan ya sake matsowa sosai da kujerar. Sai dai duk da hakan sam jikinsu bai taɓu da juna ba, akwai ɗan space. Abincin ya ɗibo a spoon ya kai bakinta. Ƙin buɗe bakin ta shi ko ya wani zuba mata idanuwa. Hawaye ne suka fara taruwa a nata idanuwan, don haka ta kau da kanta gefe a hankali tana mai haɗiye abin da ya tokare mata maƙoshinta. Shi ma idanuwan nasa ne suka kaɗa sosai. Amma da yake namijin duniya ne, sai ya saki ɗan murmushi irin na danne damuwar nan. Muryarsa wani kalar sanyi da kulawa ya furta cewa, "Kar fa na cinye ki dawo kina min rigima." Shu hawayen da take faman riƙewa suka ziraro daga idanuwanta ta yi murmushi. Wasu abubuwa ne masu nauyi da suka shuɗe ke tsikarar zuciyarta. Ƙirjinta ya mata nauyi matuƙa. Slowly ya kauda nasa kan shi ma daga kallonta, idanuwansa sun sake masifar kaɗawa. Kusan minti 1 suna a haka kafin ya juyo. Tissue ɗin da ke saman desk ɗin nasa ya zaro guda biyu ya miƙa mata ba tare da ya kalle ta ba. Ita ma bata kalle san ba, ta amshi tissue ɗin. Hawayen ta share tare da dunƙule tissue ɗin cikin hannunta ta ƙi zubarwa. "Ka kori Abidin ne?" Ta faɗa ba tare da ta kalle sa ba har yanzu. Shi kam juyawa ya sauke nan nauyin idanuwansa a cikin nata. Sai kuma ba tare da ya bata amsa ba ya furta cewa, "Ci abinci da farko." "Ni ba na jin yunwa." "Na sani," ya bata amsa a taƙaice yana sake kai spoon ɗin bakinta. A hankali ta furta cewa, "Ba ni zan ci da kaina." Tana kai hannunta za ta amshi spoon ɗin. Matsar da hannunsa ya kaɗan yana zuba mata idanuwansa sosai cikin nata. Dole ta ƙasa da nata ta buɗe bakin kaɗan. Ƙaramar ajiyar zuciya suka yi a tare bayan ya zara spoon ɗin, ita kuma ta fara tauna abincin a hankali. Laɓanta kawai da ke motsi yake kallo, sai kuma ya ɗan murmusa kaɗan tare da faɗin, "Kin tuna ranar da kika fara girki? Da irin abincin nan kika fara yi har na samu wannan ciwon?" Ya yi maganar yana kallon babban yatsar hannunsa na dama. Ita ma wajen ta kalla, daidai wajen akwai matsakaicin tabo da a kallo ɗaya za ka fahimci sanda aka ji shi ba ƙaramin ciwo ba ne. "Ummu, mami, babban yaya, ku taho ku taho ku taimako, hannun Besti ya guntule, ya guntule, abba jini kalla. Wayo yayi F. Mun bani Besti ya zama mara hannu." Ya faɗa yana kwaikwayon ƴar ƙaramar muryarta a wancan lokacin. Ai ba ma ta san ta sanya dariya ba. Ta ja mayafin da ta rufe fuskarta tana mai kife ta akan desk ɗin, komai na dawo mata kamar yanzu ne yake faruwa. Shi ma dariyar yake yi sosai kamar ba shi ba.
Girgiza kansa ya kana ya ce, kai yarinyar nan kin yi rashin ji wallahi. Ke ba kika ji min ciwon nan amma kika fi ni ihu da raki da cika wa mutane kunne. Ban isa kuma na ce ba ke ce kika ji min shi ba, ki ishe ni da rigima da tsiwa. Ai na ci girkin ki na farko da wuya dai. Ba tare ta ɗago ba ta ce masa, amma ai kai ne ka saka ni ji maka ciwon ko? Ba kai ne ka ce na yanka albasan a hannunka ba? Murmushi ya kana ya ce mata, amma sai na ce ki yanka ni? Anya ba zan rama ba kuwa yanzu? Da sauri ta ɗago tana waro dukkan idanuwanta a kansa. Fuskar ta tuni ta kwaɓe da shagwaɓa ta ce masa, kuma sai ka rama ɗin? Shi ma kallon nata yake sosai cikin ido. Sai kuma a hankali ya rusunar da nashi yana mai girgiza mata kai. Zan yi tunani idan da yiwuwar na yafe to. Baki ta turo tare da yi masa harara. Shi kuma ya taɓe nasa yana sake kawo mata abincin da ya ɗebo a spoon ɗin saitin bakinta. Kafaɗa ta maƙe za ta yi magana ya ce mata shi. To ka bani zan ci da kaina. Kin tabbatar? Da sauri ta jinjina masa kai, plate ɗin ya miƙa mata babu musu. Dan shi ma dai ya fahimci idan dai ba batan ya ba za a iya samun matsala. A hankali ta ci gaba da cin abincin. Sai kuma ta sake ɗauko masa batun Abidin ko don kau da wannan kallon da yake mata. Idanuwan nasa kuwa ya janye sai kuma ya harɗa hannayensa duka a ƙirjinsa ya kwantar da bayansa a kujerar sosai. Tsawon minti ɗaya kafin ya amsa mata da cewa, me ya damuwarki wai da zancensa ko shi ma saurayin naki ne? Dan na ga ke samarin naki ba su da adadin ƙirga. Ɗan ɗagowa ta kalle shi kana ta ce, eh mana farin jinin kenan ai. Ko kuma kana kishi ne? Me zai sa na yi kishi ko ina matsayin yaya? Ki dai sani sai na tantance wanda ya dace sannan zan baki shi. Har ƙarƙashin rai zancen nashi ya soki zuciyar Manal. Amma sai ta dake ita ma cike da basarwa ta ce masa babu damuwa yayana. Ai duk yanda kai daidai ne amma dai ina da zaɓi na gaskiya. Na san kuma ba za ka yi min auren dole ba. Kai ma shine zai kasance zaɓin ka aiko? Ta ƙare magana cikin salon waro idanuwanta a kansa. Wani hayakin takaici ne ya turnuƙe sa, don har launin idanuwansa sun sauya kala. Janye sai daga cikin nata ba tare da ya amsa mata ba. Ita ko sai ta wani ɗage kafaɗinta da ɗan taɓe bakinta kana ta ce masa, ko da yake? Ai ka san zaɓin nawa ma. Kai dai kawai ka fara shiri nan da wata 2 za ka aurar da ƙanwarka insha Allahu. Da Rafik ya tabbatar min baya son ya wuce haka. Ni ma kuma hakan na fi. Dama ya kawo min ƙarar ka daren jiya. Da a ce Manal na kallon kalar kallon da AA ke mata da ta tsuke bakinta. Ko da yake tana jin sa a jikinta amma ta daure ta danna abinta. Karo na farko ta ji ya ja tsaki. Kallonsa ta yi amma shi kuma yanzu ba kallonta yake yi ba. Hasali ma ya janyo laptop ɗin da ke a saman desk ɗin kamar a fusace. Gabanta ya turo babu wasa a muryarsa ya furta cewa, ki duba za a tura miki saƙo a email ɗinki. Next week akwai tafiyar da kamfani zai yi har da ke zuwa ƙasar China. Tafiya ce ta kwana 10 zuwa sati 2. Wannan zanen nake son ki duba min shi kafin lokacin tafiyar ki je da laptop ɗin. Da mamaki ta ce kamar ya. Amma dai ka san ba za a bar ni a gida ba ko? Dan me za ku saka sunana? Saboda dole ne ki yi tafiyar. Don gwarar da plate ɗin abincin hannunta ta yi tare da faɗin idan na ajiye aikin gabaki ɗaya fa. Wannan ne baki isa ba ai. Ya ba ta amsa. Au, a matsayinka nawa? Me yake ci na baka na zuba ya ba ta amsa. Ajwat kana shigar min hanci da yawa fa. Oh, ki fato ni kawai ki huta mana. Rasa ma abin cewa ta dan takaici. Shi ko da ya san ya kai ta makura idanuwa kawai ya zuba mata. Cike da kallon ƙurillar da ya saka ilahirin jinin jikinta ya matsawa. Zuciya da ta shiga kumburowa kamar kwaɓaɓɓiyar fulawar biredi bugun ƙato. Da ƙyar ta danne rawar da muryar take neman yi cike da masifa ta ce masa. Eh wannan wani irin haramtaccen kallo ne don Allah. Ni fa wallahi ana takurawa rayuwata ana shiga haƙƙi. Idan ba a son aikin nawa ne kawai a kore ni a kamfanin mana. Da ƙarshe ma harshen nata sai harɗe ta yanda ita kanta ba ta ma fahimtar abin da take faɗa. Shi dai ya zuba mata idanuwa ne kawai yana hukunta ta da su. Sai Sai da ta mai isa ta gama sannan ya tura mata gorar ruwa gabanta. Ai ni ban ce ina so ba. Ta faɗa cike da tsiwa. Haka ne, ya bata amsa shi ma baki a taɓe. Sai kuma ya tsuke fuska tamkar ba shi ba, ya gyara zamansa ƙafafu a harɗe, haka ma hannuwansa harɗe a ƙirjinsa. Babu alamar wasa a tattare da shi ya furta cewa, "Kin yi abin da na saka ki?" Hararsa ta duk da yanayin nashi ya sa zuciyarta ta shiga tsoro, amma sai ta dake ta ce masa, "Kai ka isa ne ka saka ni abu na yi?" "Oh, haka kika ce?" Baki ta murguɗa masa kawai. Ki ci gaba da yi min wannan gatsinan, zan yi maganin ki very soon. Na kuma baki nan da gobe ki dakatar da Rafik daga yaudarar da kike son yi masa. Idan ba haka ba zan baki mamaki matuƙa. Murmushi ta mai ciwo da zuba masa idanuwanta da suka kaɗa. Oh, mamaki. Ai ka daɗe kana bani mamaki tun shaiɗan na ba ƙauye. Ajuwat, ka daina wahalar da kanka da tunanin wannan abubuwan da kake zai sa na ji tsoronka. Ka sa a ranka ni Manal matar Rafik ce insha Allahu. Ina rage maka ne saboda Ummu da Abba da Mami. Amma wallahi idan ka ci gaba da shiga sabgata za ka sha mamaki na. Daga haka ta miƙe tana ajiye masa kiɗinsa ta yi ƙoƙarin wucewarta. Amma sai saka mata ƙafa, babu shiri ta koma cikin kujerar daɓar ta sake zama. Cike da isa ya ƙara jawo tashi kujerar gaban ta wani tare ko ina ta yanda ko space ɗin fitar numfashi mai ƙarfi bai rage mata ba. Idanuwansa da suka juye gaba ɗaya ya sauke a cikin nata. Ya kuma hana ta janyewa duk da ƙoƙarin hakan da take yi. Sai kawai ta ji kamar ta saki kuka ta huta. Wani ɗan iskan murmushi ya sakar mata ba tare da ya sake ce mata komai ba. Ya kamo hannunta ya ɗora mata ƙaramar shopping bag mai tambarin apple a jiki. Ya sake ɗauko key ɗin motar nan ya sake saka mata shi. Ya ɗauko laptop ɗin ita ma ya ajiye a saman ƙafarta. A lokacin idanunsa a cikin nata. Haka ya ja kujerar baya ya miƙe abinsa cike da taku na isa ya zagaya ya koma kujerar zamansa. Desk ɗin ya dafe da duka hannayensa biyu ya ranƙwafo. Duk da ba kusa suke da juna ba, sai da ta ji wajen ya sake mata nauyi da matsatsi. Fatan nasara, ya faɗa a hankali sannan ya kai zaune a kujerar ya hau ayyukansa. Zuru kawai ce tana kallonsa na tsawon lokaci. Shi kuwa ya ci gaba da aikinsa kamar ma ya manta da ita. Dan kalamanta wani mugun saka zuciyarsa ta fasa suke ainin. Ita ma kasa cewa komai tai, sai kawai ta miƙe tana mai ajiye masa key ɗin motar ta wuce abinta da shopping bag ɗin da laptop ɗin kawai. Don abin da ya bata a cikin jakar ta fahimci waya ce. Tana buƙatar waya a yanzu ne don har SIM card ɗinta ma suna a hannunsa dama. Ba da sani ba kuma ko ya haɗa mata da su. Sai ta fice ta mai da ƙofar ta rufe, sannan ya ɗago a hankali ya sauke idanuwansa a kan key ɗin. Janyewa ya maida a kan ƙofar kamar yana hango ta har yanzu a wajen. Sai kuma ya furzar da iska yana mai ajiye document ɗin hannunsa da ɗan ƙarfi. Ya tura duka hannayensa biyu cikin sumar kansa ya shiga yamutsawa. Tare da kwantar da bayansa jikin kujerar ya sama da kansa yana furzar da zazzafan huci. Tsawon lokaci ya ɗauka a haka da shi ma bai san adadinsa ba. Kafin ya sake sauke numfashi mai nauyi ya ci gaba da aikinsa. Ni kam na ce o jaraba, idan aka haɗu kamar abin arziki, amma daga ƙarshe da wahala a rabu lafiya sai da bala'i. Ni kam na ce wai me ke damun gayin nan ne? Ma ga da yanda za a ƙare da batun zuwa China. A Kaduna kam shirin biki ake sosai, don a yau Laraba aka yi gagarumin kamun amarya. Waje suka kama ya sha ado da kwalliya kamar yadda ita ma amaryar ta sha ado. DJ ya warware sauti ƙawayen amarya da amarya da ƙawayen uwar. DJ ya warware sauti ƙawayen amarya da amarya da ƙawayen uwar amarya da ƙannen ango. Har ma da gayyar soɗi suka cashe daidai gwargwadon iko. Amarya ta sha turare har yana hawar mata kai. Ango dai bai ma ƙaraso ba sai bayan sallar isha. Shi ma a midiya ya tsinci shagalin kamun. Tsaki kawai ya dinga wuce bidiyos ɗin da shi a nasa tsarin baya buƙatar duk waɗannan bidiyo'in. Amma ya san bai isa ya ce ba za a yi ba mamma ta hargitsa masa hazo.
Yau ɗin ma ita ce ta kafa masa dogon gargaɗi akan ya dawo Kaduna domin halartar event ɗin da za a yi. Duk da dai dama ya yi niyyar hakan shi ma bisa umarnin Dadi. Ya so fara tsayawa a Abuja wajen Manal, amma sai aka samu akasi. Dole ya haƙura ya wuce akan zuwa gobe zai koma Abujan. Dan baya tunanin Manal za ta zo wajen bikin nan. Shi ma a karan kan nasa kuma baya so ta zo ɗin. Ami da Nena da surukan Nena da Sakina sun je wajen kamu. Duk da dai Ami ba ta yi niyyar zuwa ba, Hajiya Majiya ta ce su je. Don zuwa yanzu kam sun kulle da Ammi sosai bisa umarnin Ummu da tuni ta zayyane ma ƙanwata da komai da ke tsakaninsu da Manal. Su Ami sun sha habaici. Dan har Hajiya Yaya ma ta je wajen kamu, amma kamar yadda Ami ta saba sai ta nuna ma bata san suna yi ba. Hajiya Basariya dai ana ta Safa da Marwa su amarori. Ta shige taro ta yi damal-damal don ta san sirrin komai da takun komai. Gefe kuma tana goga ma Ammi kashin kaji da bata haushi. Sai dai kuma hakan bai samu ba. Dan ta firgita da ganin su Ammi a taron kamun ba tare da ta yi tunanin za su zo ɗin ba. Duk sai jikinta ya sanyi. Ita kuwa Ami bata ma nuna ta san da zamanta a wajen ba. Sai dai tsabar munafuncin Hajiya Basariyan hakan yasa ta zo ta wani rankwafo tana ma Ami magana a cikin kunnenta. Ba wata magana ba ce mai ma'ana ba. Amma mutane sai su ɗauka wani sirrin suke yi irin na iyayen biki. Nan kuwa tambayar ta kawai take wai me za a kamo ma bakinta. Marmashi Aminta tana sake jinjina makirci irin na Hajiya Basariya. Ita ma sai kawai ta amsa mata da komai ma a ba su za su ci.
Ina masu matsalar bushewar gaba, wato ɗaukewar ni'ima. To, kukanki ya ƙare daga yau. Domin ga wata gumba mai suna Bujenki Shakaf. Ku daga jin wannan sunan kun san za ki shakaf shakaf a duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumbar. Gumba ce da ke tatso dukkan wani ni'imomi da jin daɗi na jikin mace. A duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumba mai suna Bujenki Shakaf, idan oga ya tunkaro ki, ji zai yana nutso a cikin kogin zuma da madara. Domin duk inda ni'ima take, to tabbas akwai jin daɗi da gamsuwa. Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86 ko kuma 090 31 81 06 24. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar Yaron Gausu a kan nambar wayarsa kamar haka: 070 32 49 49 99. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas a kan nambar wayarsa kamar haka: 070 63 33 33 60. Sannan kuma kayayyakinmu ba a samunsu a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samu.